Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Mutane huɗu sun ƙone ƙurmus, wasu 10 kuma sun ji raunuka yayin da wata mota ƙirar bas ta kama da wuta a garin Gwaram da ke jihar Jigawa. Lamarin, wanda ya faru da misalin ƙarfe 4 na yamma a jiya Asabar a kusa da makarantar sakandare ta haɗaka ta gwamnati ta 'yan mata da ke garin na Gwaram. Wata sanarwa da kakakin 'yan sanda na jihar SP Lawan Adam ya fitar a yau Lahadi ta nuna cewa motar ta tashi ne daga ƙaramar hukumar Zaki ta jihar Bauchi zuwa ƙauyen Ribadi da ke ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. Sanarwar ta ce motar na ɗauke ne da fasinja guda 44 da suka hada da manya 25 da yara 19. Kakakin 'yan sandan ya ce wutar ta kama ne sakamakon katifa da aka ɗaure a bayan motar da ke kusa da salansa. Sanarwar ta ƙara da cewa mutum 10 da suka ji rauni an kai su asibitin Gwaram, yayin da sauran aka yi nasarar tseratar da su daga motar ba tare da wani rauni ba. Sabon ministan gidaje da raya birane Yusuf Ata ya yi barazanar ficewa daga jam'iyyar APC. Yusuf Ata ya ce idan har jam'iyyar ta bar Abdullahi Abbas ya ci gaba da riƙe muƙaminsa a matsayin shugabanta a Kano, zai watsar da ita. Ata ya faɗi hakan a wani taron APC a ƙaramar hukumar Fagge, inda ya ce jam'iyyar ta faɗi zaɓen shekarar 2023 ne saboda kalaman shugabanta da suka ƙalubalanci ikon Allah. Tsohon kakakin majalisar Kano ya ce da shugabannin APC sun yi haƙuri, jam'iyyar za ta yi nasara, domin ikon Allah ne ke ba da mulki. Ya ce idan har jam'iyyar ta bar shugabanninta akan mulki, to lallai APC ta shirya faɗuwa a gaba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, dubban mutane ne suka hallara domin jana'izar tsohon shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah, wanda Isra'ila ta kashe a birnin Beirut na ƙasar Lebanon a watan Satumban bara, da Hashim Safieddine, wanda zai maye gurbin Nasrallah ɗin, amma shi ma aka kashe shi kafin ya fara aikin jan ragamar ƙungiyar. An gudanar da taron jana'izar ne a wani filin wasa na Camille Chamoun Sports City mai cin mutum 50,000 da ke gefen birnin a yau Lahadi. Nasrallah, wanda ya shugabanci ƙungiyar Hezbollah na sama da shekaru 30, yana cikin mutanen da ake ganin suna da matuƙar tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya. Awanni kaɗan kafin a gudanar da jana'izar ne Isra'ila ta kai wani hari ta sama a kudancin Lebanon, inda ta ce ta kai harin ne kan wasu roƙoƙin Hezbollah. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, da Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.